لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata ko? Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 18 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma domin neman albarkar Alƙur'ani da neman ladan karanta shi da neman ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah azurta mu aiki da shi. In ba ku manta ba, muna dai cikin Suratul Kahfi, jiya mun tsaya kan aya ta 45, yau za mu ɗora kan aya ta 46. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce almalu wal banuna zinatul hayati duniya. Dukiya da ‘ya'ya adon rayuwar duniya ce, ko adon rayuwar duniya ne. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wanzazzun ayyuka nagari wanzazzu su ne mafi alkhairi a wurin Ubangijinka, kuma su ne mafi alkhairin lada da kuma mafi alkhairin abin guri, abin fata. Wannan aya wacce ta zo a wannan wuri a cikin wannan sura da wasu irinta wanda suke nuna yadda duniya take, jarabtawa ce. Shine bambancinmu da mala'iku. Su mala'iku da Allah ya umarce su bauta ma Allah, to ba a ƙawata masa abubuwa wanda za su ɗauki hankalinsu ba. Ba su ci, ba su sha, ba su bacci, ba su gajiya. Duk abubuwa da kan bijiro ma ɗan adam, to su ba su da shi. Shi yasa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma shi ɗan adam aka halicce shi jini da tsoka, sannan aka gitta mashi ababa na sha'awa, aka ce za a jarraba shi da su, tare da cewa abubuwan halal ne ba haramun ba, to amma wajen halal ɗin ne kuma in ya zarme ya biye ma shaiɗan, sai ya zarme ya wuce ya je ya kai ga haramun. Wata ayar cikin suratu Ali Imrana Allah ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, su aka fara da su. Wato Allah ya ce mun ƙawata ma mutane san ababa na sha'awa na mata, mace wurin lafiyayyen namiji sai mai imani shine zai tsaya kan matarsa, bawan Allah, ibadu Rahman, wanda Allah ya lissafa kallo da sha'awa da komai kan halallinsa. Sannan albanin, ‘ya'ya, tun ya sami ‘ya'ya bai alfahari da su ba, shi ma sai bayan Allah na ƙwarai, saboda me? An ƙawata ma mutane son ‘ya'ya. Minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Abu na uku su ne maɗuɗin dukiya, ita ce qanatiril muqantara. Allah ya ce minan zahabi wal fidda. Tunda ana maganar a ce wai fan 100 siratsin yaro, da haka ake wani me ake cewa kirari, fan 100 siratsin yaro, fan 100 fa, ka san fan 100 nawa ne? Fan 100, 200. Wanda ya sami 200 to wannan ya shallake. Aka zo maganar 100,000, miliyan, ana miliyan, yanzu an tafi maganar biliyan, an wuce yanzu maganar tiriliyan ake. Duk wannan haka an sanya ma ɗan adam son ababa da aka ƙawata mai, to akwai kuɗi. Ƙanaɗiril muƙantara min adh-dhahabi wal fidda. Ɗan adam nawa kaje ya ce ya tara kuɗi sun ishe shi, ya koma ya zauna, ya daina juya su, ya daina burin ƙasa su, yana nan yana nema kuma ana ƙara sa mai son su. Wataƙila sadda ma ba su da yawa ya fi aikin alheri da su, sadda suke ba su da yawa kila ya fi kyauta da su, amma ana ƙara masa yawa yana ƙara son su, zuciyar shi tana ƙara ta'allaka da su. Saboda mai wannan ayar, wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, sai aka ce wal khaylil musawwamati, ababan hawa, khailul musawwama, raƙuma, a doki da shi ake ado. Har yanzu ana ado da doki ko? Ba a daina ba alfahari da doki, a mai ado, a sa mai kaya, a waye. To da ababen hawa duk sun shiga. Tun ya hau mota ka ga da kan shi yana takama a kan titi, bai sake ta ya tafi ba, yana kallo, wai kallon shi ake koya, ya sa mata ababen da shi ba a ganin shi, shi yana ganin na waje. Duk ɗan alfahari da takama. Wannan haka aka sa ma ɗan adam ko? Abin da ya shafi ababen hawa, wal khailul musawwamati wal an'am, dabbobi, ka je ka fira da ma'abuta dabbobi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, yadda ake sa masa son su, yadda ka san kana son ranka haka suke son dabbobin nan. Ba su son sai da su, ba su son rabuwa da su, sai ya zama tilas, saboda an sa masa son su. Su ne al'an'am. Sannan wal harth, ka je wurin manoma ka ga in suka gyara gona ta yi kyau, ta yi kore fatau, zamanin taki nan ta sha taki, ta yi kyau, ka je ka yi fira da mai gonar ka ji yana son ta ko bai so. Shi ne wal harth. Me na ƙarshe da aka zayyano waɗannan abubuwa, duk inda wani abu yake na an'am waye, duk waɗannan ne dai, su gidaje, su waye, wurin zama, a wasu ayoyin suka kawo an ƙawata ma ɗan adam, wato albanuna, almalu wal banun, sai aka ce zinatul hayati duniya, dukiya da ‘ya'ya ƙawar rayuwar duniya ne. Ta waccan aya sai aka ce zalika mata'ul hayati duniya. Waɗannan ababa da aka faɗo duk ababen rayuwar duniya ne, ba wanda mutuwar shi ta zo kaji ya shiga kabarinsa da miliyoyin kuɗinsa, ko kaji? Saboda shi ana jin tausansa sai a kwaso kuɗin a banki a wurin ramin a haƙa a aje mai, ka taɓa ji? Ko ‘ya'yan da ya haifa ko ɗaya ma a binne shi da ɗaya, shi ɗan zai yadda? Jama'a za su yadda? Kaga babu. Duk waɗannan shi yasa Allah ya kira su zinatul hayati duniya. Annabi ya ce idan bawa ya mutu ko abu uku ke kai shi kabari: iyalansa ko danginsa da kuma dukiyarsa da kuma aikinsa na ƙwarai.
Amma ɗaya zai wanzu tare da shi, saura za su dawo. ‘Ya'yansa kakaf da dangi in sun je makabartar, ba wanda zai zauna ya kwana a wurin, duk za su baro. Haka nan dukiyar da za a ƙaddara da a ɗauka a tafi da ita, kadarori ne, dabbobi ne, a wasu asset ne, menene, kuɗi ne cash, ba fa za a sa su a ramin ba, za su dawo. Me zai wanzu tare da shi? Shine amalan salih, aikinsa na ƙwarai in yayi, in bai ba to fa bai ba kuma. Shine aka ce zalika mata'ul hayati duniya wallahu indahu husnul ma'ab. Amma a wurin Allah gobe kiyama akwai kyakkyawan makoma, husnul ma'ab. Ita ce ka sami aljanna. Wannan ni'imar ta duniya da aka baka, ribarta ka ci gajiyar ta, kai amfani da ita wajen neman lahira. Kuɗin ne, ‘ya'yan ne, mulki ne, wannan dabbobi ne, duk waɗannan ka sarrafa su su taimaka maka kai aikin alheri wanda zai kai ka aljanna, shi kenan. Amma muddin suka ruɗe ka baka nemi aljanna ba, mutuwa ta zo, to an yi hasara. Domin Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah kyakkyawar makoma take. Wannan ɗin nan zaka tattara ka bar su, wallahi ko kana so ko baka so, haka zaka tsallake. A ɗauke ka a lulluɓe cikin ɗan farin ƙyalle wanda bai wuce 100,000 ba wanda za a sa maka. Duk sauran dukiyar ka bata nan, shikenan. In ka yi aiki alheri ka yi, in ba ka yi ba kuma shikenan, sai hisabi da za ka je ka gamu da shi. Ibn Kasir ya kawo wannan aya ya fassara ta da waccan daidai wannan wurin. Baya kawo sai ya ce wato ainihin abin da ake nufi, mutum ya ƙoƙari al-iqbalu alaihi wa tafarrugu li ibadatihi khairul lakum min inshighalikum bihim wal jam'u lahum. Wato mutum ya fuskanci wato mahaliccinsa, ya fuskanci lahirarsa, ya shagaltu da ita wajen bauta masa, shi ya fi alheri ya shagaltuwa da wannan duniyar da ƙoƙarin tara ta, wa shafaqatul mufrida alaihim, da mutum ya zarme zarmewa mai tsanani akan ‘ya'ya ko dukiya ko dabbobin ko ababen hawa, ya zama an alaƙanta zuciyarka da su, baka tunanin komai sai su. Ina za ka neman kuɗi, ina ka fito neman kuɗi, me kake neman kuɗi, shikenan. Ba ina ka je masallaci, me kake karatu, a'a, ka riƙa tsatsarmawa, na tafi kasuwa na dawo kuma na tafi wurin neman ilimi, na je na yi hidima ta wurin aiki, to kuma na tafi abin da ya shafi neman lahirata. Waɗannan abubuwa in ka kiyaye su, to sai ya zama wancan jarabawa da aka yi mana mu mutane saɓanin mala'iku kenan. Aka sa mana san abin, aka jarabce mu, kuma aka ce ga limitation nan, iya kaza ya kamata ka so ‘ya'yanka, kar ka zarme, kaza dukiyarka, kar ka wuce gona da iri, haka duk ababen can. To sai ka ga mun ci jarrabawa mun shallake, in ba haka ba an shiga wata gona ta daban. Mai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu, ko ka karanta da Allah ya ce ‘ya'ya da dukiya da ‘ya'ya adon duniya ne, rayuwa ce, ado ne na rayuwar duniya. Da sai aka faɗa mana wani abu a waccan ayar, aka ce wallahu inda husnul ma'ab. A ita kuma wannan da muke ciki, sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wato albaqiyat wanzazu kenan, an ce ma abu baki wanda ya wanzu kenan, ko as-salihat kuma kyawawa kenan. To kyawawan wanzazzun ayyuka, ayyuka wanzazzu kyawawa, su ne suka fi alkhairi a wurin Allah. Sannan kuma su ne suka fi ba da lada mafi alkhairi a wurin Allah, kuma su ne mafi alherin abin da zan buri za ka buri. Me ka bari, me ka tara kafin ajalin nan ya zo, ɗadda za ka shiga ƙabarinka, ka shiga da wani lada mai gwaɓi. To baƙiyatu salihat nan Ibn Kasir ya kawo fassara daban-daban. Ya fara kawo, yana ƙoƙari ya raba tsakanin abin da ake ce ma alhasanatu yuzhibna sayyi'at da kuma albaqiyatu salihat da bambanci. Alhasanat Yuzhibna sayyi'at. Idan kana kyawawan ayyuka, sababinsu sai Allah ya kankare maka munana. Sallan nan yanzu da muka yi ta la'asar, in mun yi dan Allah, Allah ya karɓa, to sababinta sai Allah ya kankare mana zunubin da ya faru tsakaninta da azahar. In Allah ya kai mu magariba, sababinta sai a kankare mana laifin da muka yi tsakani zuwa isha, zuwa la'asar. Idan isha zuwa magariba, asuba zuwa isha, haka azumin nan na Ramadan haka. Ku gyara mana wannan abin nan ɗin. A haka nan azumi Ramadana ila Ramadan, haka nan juma'a ila juma'a, waɗannan duk alhasanat kenan, yuzhibna sayyi'at. To su kuma baqiyatu salihat fa waɗanne ne? Shine malamai suka ce kamar yadda hadisi ya zo ingantacce, akwai hadisin wato ainihin Malik an Umara bin Abdullahi bin Sayyad, ya ce an Sa'id bin Musayyab qala albaqiyatu salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Waɗannan kalmomi su ake ce ma albaqiyatu salihat, kyawawan wanzazzun abubuwan da za su ka bari su cika maka mizani, su cika maka ma'auni, gobe kiyama ka yi dariya. To su ne aka fassara su da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kun fahimta? Da sauran ruwayoyi da suka zo duk masu kama da wannan, ruwayar Mujahid, haka nan diddai fassarori daban-daban. Shi Ibn Jarir sai rinjayar da yake cewa abin da yake gani, wato ba waɗannan kaɗai ba, dukka ayyuka nagari ana kiransu hunnal baqiyatu salihat. To shine malamai sai suka tattara, idan ka ce albaqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka nagari wanda za ka wanzar su maka amfani gobe kiyama. Kafin a ce ka zo kai la ilaha illallah subhanahu, wannan duk ba tasbihi ba ne, wannan zikiri ne. Kafin a kalli zikirinka sai ka yi me? Sai ka yi me? Kafin zo ina ta zikiri, kafin zikirin me ya kamata in fara yi? Sallah. Sallah, ku fahimta da kyau, babban zikiri ita ce sallah. Yanzu ba kai sallah ba ta la'asar ɗin nan, amma ka zauna kana ta zikiri har magariba, kana ta waɗannan subhanallah ɗin alhamdulillah. Magariba ba ka yi ta ba, amma ka zauna kana ta wannan baƙiyatu salihat ɗin. Yasa sai malamai suka haɗa suka ce yadda ya kamata mu fahimta, in an ce baƙiyatu salihat ya tattara dukkan ayyukan ɗa'a na wajibabbu da na mustahabbi da sauran haƙoƙin Allah da ma haƙoƙin bayi da suke kanmu. Kamar sallah, kaga haƙƙin Allah akwai sallah, akwai azumin nan, akwai zakka, akwai hajji, akwai umra, sannan sadakoki, sannan zikiri ɗin, neman ilimi wanda za ka yi waɗancan ibadu da aka faɗi. Eh, ilimi mai amfani, kun san ilimi iri biyu ne, akwai ilman nafi'an, akwai kuma ilman ghairu nafi. To ilimi mai amfani, haka nan karantarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa da sadar da zumunci da kiyaye haƙoƙin iyali, kana da mata, kana da ‘ya'ya, ka kiyaye haƙƙinsu. Sannan kana da dabbobi a ƙarƙashinka, baha'im kenan, kana kiwon shanu, tumaki, raƙuma, awaki, kaji, zabi, duk a ƙarƙashinka suke, kai za ka ci da su, to su ma ka ba su haƙƙinsu, yana cikin baƙiyatu salihat. Suka ce dukkan aiki nagari na amru bil ma'ruf wa nahyil munkar ya shiga ƙarƙashin wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kun fahimta da kyau? Ina ashe kafin a zo a ce ana sallaka a tasbihinka, zikirinka, sadakarka, to fa sai ka sauke wajibabu. Ko? Yasa wani sahabi da ya zo ya ce, ya zo gaban annabi ya ce gaya mai abin da in ya zai shiga aljanna. Ya gaya mai abin nan ko arkanul islam guda biyar ɗin nan, Ya ce in ya yi su shi kenan zai, ya ce shi, ya ce to shi fa daga su ba zai ƙara ba. Me annabi ya ce mai? Sai shi kenan jaka. Eh, ya rabauta inda ya gaskiya ya tabbatar da rukunan nan. Ya shi kenan ya dace. A to za a taɓa kallon nafila ka baka farilla ba, ɗan uwa? Duk wani aikin ka, sadaka ka cancanta wajibi kai zakka ba kai ba, sai ka zo kana sadaka ta nafila, za a kalle ta? Sai ka sauke wajibi, to sannan sai ka zo sai kuma ka yi nafilfili, sai su zama ciko gare ka. To a nan wurin abin da nake so in ce mana, albaqiyatu salihat, bayan mun yi ababuwanmu na wajibi, to kuma sai mu zo mu yi waɗannan da nassi ya zo da su. Eh, kamar yadda hadisi ya inganta, wato ainihin hadisin Usman ɗan Affan, shi da aka tambaye shi menene baqiyatu salihat ɗin, tun daga kan alwala ya ɗauko, ka kyautata alwala, ka rina alwalarka ta kyau, ba lam'a ba komai, ka zo ka yi sallah irin ta manzo, ba an yi baqiyatu salihat ba? Sannan kuma sai ka zo su zikiri da sauransu, duk wannan suna ciki ababen da za su zama sun tafi maka da munanan ayyukan ka, sun zama kyawawa kenan. Daga nan kuma sai a gangaro zuwa baqiyatu salihat, bakinka ya zama ɗanye shataf, ana tafiya. Na sha gaya mana, zikiri ne da bai buƙatar ka sai carbin 'yan China ɗin nan, bai buƙatar ka sai carbi mai tutoci, shi ba ma a ƙirga shi wannan zikirin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Bai buƙatar ka lissafa, ko yaushe kawai za ka yi, a kwance kake, a tafe kake, a zaune kake, da ka sami faraga baka wani abu, to kai ta wannan zikirin. Bai buƙata sai ka lissafa na yi ƙafa kaza, na yi dubu, na yi kaza, kai ta yi, Allah ya fi ka sanin abin da kai. Kuma in bakinka ya saba, sai ka ga ka huta da surutu, ka huta da yi da mutane, ka huta da firar banza. Yau zamanin wayan nan ka huta ɓata lokacinka a irin abin da ba zai amfane ka ba. Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce aya ta gaba.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Na'am.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Na'am.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan. Ka tuna lokacin da za mu tafi da duwatsu, wa taral arda barizatan, kaga ƙasa fili fetal. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, mu tattaro su gaba ɗaya, ba za mu bar wani ɗaya daga cikinsu ba, ko ya ɓuya ko ya maƙale. Wa uridu ala rabbika saffan, mu bijiro da su zuwa ga wato Ubangijinka, mu bijiro da su ga Ubangijinka saffan, suna sahu sahu. Laqad ji'tumuna, mu ce masu haƙiƙa kun zo mana a yau kiyama kenan, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon farawa, haka kuke zikau, wato kowa single ɗin shi ba wani abu tare da shi. To yau ma haka kun dawo mana, kun zo mana. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, bari wai kun riya cewa ba za mu sanya muku wani wa'adi da lokaci na dawowa ba, to kuma gashi yanzu kun zo. Allah ya ce wa wudi alkitabu, sai ya aje littafi, fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, sai ka ga Mujrimai su ne masu laifi kenan, mushfiqina mimma fihi, suna cike da tsoro na abin da ke cikinsa in sun gani. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, kai can mu, hasaran mu, ma li hadhal kitabi, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, baya barin ƙarami balle babba, illa ahsaha, sai ya ƙididdige su, ya lissafe su, ya kiyaye su. Haka yake littafin dama ashe. Wa wajadu ma amilu hadira, su sami abin da suka aikata a halarce, komai da komai gashi nan. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, ba zai zalunci wani ba. La ilaha illallah. Ku ji ana maka bayanin kiyama yadda take. Allah maɗaukaki ya san halin bayansa, yadda za su zama masu inkarin tashin kiyama, masu musunta. Shi yasa da inda za a zo ana bayanin tashin kiyama sai an yi shi dalla-dalla, ba wanda ba zai fahimta ba sai dai kila mara hankali. Za a yi bayani ƙarara, ka ga yadda ake ma bayanin tashin kiyama, saboda me? Masu musunta. Na sha gaya mana zamanin manzo musu suke ƙarara ba su yadda ba. Mu kuma yau za ka ga mutum ba zai fito ya ce ni mai yadda da tashin kiyama ba, amma ayyukansa suna fassara bai fa yaddan ba. To yana ta taɓargaza, yana taɓa nan da ya ga dama, ababen da can za a titse shi, me yasa kai kaza, me yasa ka zubar da jini, me yasa ka kashe rai, me yasa ka ƙwace ma wani kaya, ka ƙwace ma wani dukiya, me yasa ka ci mutuncin wani. Duk ya yadda za a yi hisabi, za a yi tashin kiyama, ya yi ba sai shiga taitayinsa ba. Me yasa bai ba Allah haƙƙinsa ba? Ya halicce shi don ya bauta mai, ya je ko bai bauta mai gaba ɗaya ko bai na bauta mai tare da wani. Shirka kenan ko? An ce bi manzo, ya ƙi bin manzon, ya kangare masa, ya kula da haƙƙin bayi, kai zalunci kowa, ya zalunci shine aikin shi. To wannan ya yarda da tashin kiyama? To yasa zaka ji ana bayanin tashin kiyama a Qur'ani dalla dalla. Shine Ibnu Kasir ya ce a nan wannan ayoyi ana gaya mana ne halin ranar kiyama, tashin hankalin da ke cikinta da firgici da ke cikin tashin ranar kiyama, yadda za ta zama ranar firgici da tsoro. Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala, ka tuna ka ambata ranar da za mu tafiyar da duwatsu. Ai an san dai dutse ko a kafe yake, ƙarfi gare shi, to ranar za a tafi da shi tafiyarwa, ba wai a'a. Wata Allah cewa yawma tamurru saha, yawma tamurru sama maura, ranar da saman nan za ta riƙa tafiya kamar yadda giragizai suke tafiya. Eh, wata sirul jibalu, duwatsu su riƙa tafiya yadda kasan ruwa na kwarara, haka duwatsu za su narke su tafi kawai. Allah ke cewa wata kunul jibalu kal ihni, ko al ihnil manfush, ranar da duwatsu za su zama kamar niƙaƙƙen gashin rago. Gashin rago ko aka niƙe shi ya za ka gan shi? To haka za a mai da duwatsu, in ji Allah. Eh, wata ayar Allah ya ce wa taral jibala tasabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Za ka ga duwatsu ga sunan kama tsaye suke kama yadda suke yanzu, amma ina ranar tafi da su ake kamar yadda wato ainihin ruwa ke tafiya. Haka suke tafiya kamar yadda giragizai suke tafiya. Wannan dai ana wasafa mana yadda kiyama take ne. A wata Allah cewa wato ainihin wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambaye kawai, to ana cewa za a yi tashin kiyama. Kasan su kafirai na Makka, yadda Makka take da duwatsun nan gigin gigin, duk da kasan yanzu in mutum ya je Makka ba kasafai zai gane ma duwatsun yadda suke ba a da, saboda duk an huhuda su, an yi hanyoyi, an yi nafaƙat. Daga nan dutsen da da baka isa ka je biyu ke ba, ya sha gabanka ba hanya, an fasa shi an yi hanya cikin dutsen sai ka ɓulla can biyu ke. Daga nan zuwa Wudil an yi hanya ta ƙasa kawai sai ka ɓulla can, kaga ba ruwanka da dutsen. Sama dutse ne da gidaje, ƙasa an yi hanya. To da Makka ba haka take ba, shi yasa sai wai kafirai suke cewa to yanzu za a yi tashin kiyama, duwatsun nan kuma za a yi da su? Suna tambayar ka game da duwatsu, ya za a yi da su?
Shine Allah ya ce ka ba su amsa, fa qul, ka ce yansifuha rabbi nasfa. Ubangiji na zai sheƙar da su sheƙarwa. In ka san yadda ƙasa take turɓaya ta taso, za a sheƙar da ita, to haka za a sheƙar da duwatsu wannan na Makkan da ma na hawan Mambila da na Abuja da na ko'ina na duniyar, ba inda za a bari. E fa yadharuha qa'an safsafa, sai a bar ita duniya kawai ta zama fili fetal, ba komai. Wannan wai a nuna maka ka ga maganar wani zai makale kamar yadda nan ake yanzu ko? Mutum ya laifi na unguwar sai ya tafi can ya makale. In yi a Najeriya sai ya tafi can ƙasa ya makale ko? Eh, ya tafi can ya gudu. To ina za ka gudu? Ba dutsen ne da za ka makale bayan shi, ba kogo, ba rafi, babu ko ina, an ƙasa ta zama flat. Allah ka sa mu ga da kyau wannan rana. Shi yasa Allah ya ce za ka ga wato la tara fiha iwajan wala amta. Ba za ka ga wani kwari ba ko tudu, wani rafi ko kwazazzabo. To ina kina wani zai makale? Shi yasa aka yi kira, mai kira ya kira, kowa sai ya je inda kira yake. Kowa sai ya taru a wannan wurin da za ake gaya mana a nan wurin yanzu. Ci gaban kenan ko? Wataral jibala barizatan, zaka ga wato ainihin wataral arda kai ko? Barizatan, zaka ga ƙasa fili fetal, ba wani abu da ya kare balle ka je ka makale. Sai ikon Allah a ranar. Ba wasu sai wanda Allah ya sa cikin rahamarsa da ni'imarsa, Allah ka sa mu ciki. To shine sai Allah ya ce wa hasharnahum, za mu tattaro su mutane kakab. Ibn Kasir ya ce al-awwalina wal akhirin, na farko da na ƙarshe, sannan da manya da ƙanana. E falam natruk minhum ahadan, la sagiran wala kabiran. Ba za mu bar kowa ba, ƙarami a ce dan ƙanƙanta shi babba dan shi babba ne, ko kuma a wancan na farko ne, wannan na ƙarshe, duk halittar duniya ‘yan uwa, tun daga annabi Adam har zuwa da ranar za ta tashi duniya za a yi busa ta farko, duk sai an tarkato su. Duk shine wa nahshuruhum, za mu tashe su, falam nughadir minhum ahada, ba za mu rage wani ba a ce wane ya makale, wane ba a zo da shi ba, wane kowa nassi ne na alqur'ani, falam nughadir minhum ahada, ba za mu bar kowa ba daga cikin su. Shine wata Allah ke cewa qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Cikin suratul waqi'a kenan Allah ya ce ka ce masu na farko da na ƙarshe, kuna mamakin tashin kiyama? Ai ba na mu yanzu namu zamanin ba, duk na farko da na ƙarshe lamajmu'una, duk za a tattaro su ila miqati yawmin ma'lum, zuwa lokacin nan sananne na tashin kiyama, duk za a tattara. Muna jaddada wannan babi ‘yan uwa saboda yau duniyar ne da aka wayi gari mutane kamar suna ƙaryata tashin kiyama. In ko ka yadda na yadda, me yasa ba ma kiyaye dokokin Allah? Me yasa ba mu tsaya kan sunnar manzo? Me yasa ba mu kula da haƙoƙi tsakaninmu? Sai zalunci, sai cutar juna, sai abubuwa na babakere. Ka yadda za a zo komai sai an fito da shi dalla dalla. Wata Allah ce zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Cikin suratu Hud, zalika yawmun majmu'un, wancan wuni na kiyama da zai zo to ranar tattarowa ne. Eh, majmu'un lahun nas, za a tattaro gaba ɗayan mutane. Wa zalika yawmun mashhud, rana ce da kuma masu halarta za su halarta, mala'iku za su zo sahu sahu da Ubangiji a ranar, shine yawmun mashhud kenan. Eh, ranar da kuma kowa zai shaida aikin shi, zai ga abin da ya aikata. Ayar gaba Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffan, za a bijiro wato ainihin da su ala rabbika saffan, ga Ubangijinka sahu sahu. Ibn Kasir ya fassara biyu, ce zai iya ɗauka fassara biyu, an yakuna al-murad anna jami'al khalaiq yaqumuna bayna yaday Allah saffan saffan wahida, ko ana nufin dai bijiro da mutane za su tsaya gaban Ubangiji sahu guda ɗaya tak, sun tafi ga sunan ɗoɗar. Shine ya kawo aya faɗin Allah yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ya fassara wannan cewa ranar da za a tattaro mutane sahu guda, sannan kuma Ubangijinka wato mala'ika Jibrilu zai zo, Shine wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan, sun yi sahu su ma. A duba sahu yau ko na sojoji in ka gan shi ya kake gani, balle sahun mala'iku kuma ranar tashin kiyama ɗan uwa, ranar da ba inda za ka gudu, ba la mafarra, ba matsira, ba maguda, ba inda za ka je ka ce kai yau bari ka je, uwa uba waye, kowa ta kan shi ki a wannan rana. Ibn Kasir ya fassara wannan fassara, ya ce zai iya ɗaukan fassarar ka ce annahum yaqumuna sufufan, su mutane ba sahu ɗaya za a yi ba, sahu sahu za a yi. Ya ce za a yi sahu sahu gwargwadon ayyukan mutane. Bayan Allah na ƙware da suka bi manzo ga sunan tare da shi, wanda suka bi shaiɗanu ga sunan tare da shugabansu shaiɗani, su ma iri-iri shaiɗancin, tawagar wannan 'yan luwaɗi daban, tawagar 'yan kaza daban, kowane da shugabansu, sahu sahu. Shine sai kawo aya wacce Allah ke cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu, su mala'ikun sahu sahu, su ma mutanen kenan haka. Shine walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, ƙiƙa za ku zo mana furadan ɗai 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 ɗai, furadan kowa shi kaɗai, single kenan. Eh, kamar yadda muka halicce ku farkon farawa, ba ka zo da ka zo duniya ba wani abu tare da kai na dukiya, ko akwai? Ba wani abu dukiya ka ce wancan gidanka ne, can gonarka ce, can kadararka ce, can jarinka ne, can ‘ya'yanka ne, kai kaɗai ka zo. Allah ya ce haka za ku zo mana gobe kiyama. Ashe kun ga kenan abin akwai firgici, akwai tashin hankali. Laqad jitumuna furadan, a can nan kuma aka ce laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, za ku zo mana kamar yadda muka halicce ku farkon farawa, kowa shi kadai, ana nufin komai ya bar shi. Eh, wa taraktum ma khawwalnakum ko wara zuhurikum, duk abin da muka ba ku na duniya can za ku bar shi. Bayanin mu na ɗazu, ba wanda za a haka kabari a kwashi kadarorin shi a ɗura. Ko kafirai da suke bikin mutuwar wanda ya mutu, ina jin da ya ba su saka kuɗi su binne ko? Sai dai a saka wasu ‘yan abubuwa na ado, to giya wai suna zuba giya da sauran, to giya kuma kuɗi ce? Ai kuɗin shi za su kwasa su zuba ciki mu gani, za a yi kuwa? Ba za su yi ba, in ma sun yi wani zai bi dare ya je ya tone ya kwashe. Saboda haka ashe ‘yan uwa, wannan duniya bai kamata ta ruɗe mu ba, ya kamata mu zama masu tunanin gaske. Eh, ci gaba na ayar Allah maɗaukaki yake cewa bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, wai kuna riyawa ba za mu sanya muku lokaci ba na tashi, lokacin da kiyama za ta tsayu. Mutane sun shantake sun miƙe, gani suke kamar ba za a yi tashin kiyama ba. To mene na ganin abin ya tsawo? Me ka tanadan mata kiyamar har da za ka yi ta ganin yaushe za ta zo ko kuma ba ta zo ba? Ai kamata yi kai ta shiri, tunda baka sani ba ko yau ko gobe tana nan tafi. Wa wudi alkitabu, eh, ci gaba da fasar kinan. Wa wudi alkitabu ai kitabul a'mali allazi fihi aljalilu wal haqiru wal fatilu wal qadir wal qidmir was sagiri wal kabir. Aga larabci yafi Hausa fasaha, da Hausa ban san yadda zaka fassara wannan kalmomin ba. Aljalil wal haqir, babba da ɗan ƙarami, ko ya yake aikin kenan shine haƙir. Bayani da ne mana jiya, mai kuɗi, kuɗi sun kuɗi ana ƙirga ‘yan ƙanana sai a ƙirga da su, a ce ku ta ware ‘yan goma goma ne ko a cire su. Yanzu nawa nawa ake ƙirga? ‘Yan dubu ɗai ɗai kawai, ‘yan ƙasa da su wannan duk ku ba su kawai. To banda aiki ranar kiyama duk gaba ɗayan aikinka sai an halarto da shi, babba da ƙarami, sannan da fatil wanda yake kamar furkakin dabino, ƙiɗimir, duk wannan sagir kabir, duk sai an zo da ayyukanka gaba ɗaya ranar kiyama kenan. Shine wa wudi alkitabu, za a aje littafin aiki da ayyukan kowa. Shine aka ce fa man saqulat mawazinuhu, eh, wanda ma'aunin yayi nauyi, an aje littafin aiki, an aje kayan aikin, an auna shi. Kuma littafin mun ji a wasu ayoyin za a zo ne daga ikon Allah, ba hannu za ka sa ka ɗauka ba, nan da hannu ne kowa dama zai kai, ko ba hago a ranar ba dame zai zama, amma daga ikon Allah littafan za su zo na aiki.
Su mallake a hannun dama, ‘yan dama Allah ka sa mu cikinsu, ‘yan hagu su kuma hannun hagu. Shi yasa tun daga nan, shi yasa malamai suke cewa ba wanda zai shiga wuta sai ya tabbatar ma kanshi shi ɗan wuta ne kafin ya shiga. To tun daga littafi yana zuwa ya san tsayar da a hannun hagu, ya san hisabi ba zai daɗi ba, ya san sakamako ba zai kyau ba, amma in ya ga a hannun dama, to daga nan zai fara bushara, zai fara nuna ma mutane an aje littafi na aiki gashi nan. To daga nan fataral mujrimina mushfiqina mimma fi. Mujrimina malamai suka ce su ne masu laifi. Akwai masu laifi, laifinsu da ya kai su ga kafirci, ya kai su ga shirka, ya kai su ga munafunci mai raba mutum da addini. Wasu kuma mujrimai ne, sun ɓarna, sun cutar da kansu, sun ayyukan saƙo, amma dai an mutu da imani. Su ma duk za a auna ayyukansu. To su ma ba wanda zai so gobe kiyama ya ga aikin laifinsa. To shine a ranar fa hankalinsu zai tashi, shine za su zama mushfiqina mimma fihi, suna masu damuwa da tausaya ma kansu abin da ke cikin littafin. Min amalihim sayyi'a wa af'alihim alqabiha, na ayyukansu munana, ayyukan da ba za su so su gansu ba su da kansu, balle wani ya ganan masu. Yasa kamar jaraba na sha gaya mana ko ɗalibi ya san bai abin arziki ba, aka kafe jarrabawa bai ci ba, ya yi failing, an kafe result, yana zuwa sai ka ga iya yage shi, ya yage result ɗin. Saboda me? Shi dai bai abin arziki ba, kuma bai so wani ya zo ya ga tsiyar da bai ci ba, saboda haka sai ya yage, kowa ma ya rasa. To shi ne za su makansu ji makansu tausayi da kansu. Me ya tausayin? Za su ce waya ƙulu na ya laitana, mana ya hasaratana wa wailana ala ma faradna fi a'malina fi a'marina, kai can mu, wayyo hasaran mu lokacin da muka ɓata a rayuwar mu, ba mu yi abin da ya dace ba. Yau halin da yau ake ciki kenan. Wayan nan kaɗai in ka barta za ta shagaltar da kai, ka ɓata rayuwarka, ba ka tsina na komai ba. Idan da sauraron tafsirin nan ba za ka iya ba, sai kana chatting, kana yi shiga can fita can shiga can, a gama karatun kai baka saurara ba ka fahimta, kuma can abin da kake ta yi ba wani abu ne na ilimi ba, na shirme ne. Ba mutum a ranar zai nadama in ya gani, kuma nadama yan uwa da ba ta da magani. Yanzu ne za mu yi nadama, Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, mun daina, ba za mu ƙara ba, ga aiki na gaba na alheri. To shine nadama yanzu. Amma waccan nadama da za su ce ya lai ya wailatana, kai can mu, nadama tana da amfani? Babu. Dan cewa za su yi mali hadhal kitabi, wai wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙarama ko babba sai ya lissafe ta. La yatruku dhanban sagiran wala kabiran wala amalan wa in saghura illa ahsa. Ashe bai barin duk wani zunubi komai kankantarsa balle babba, ko wani aiki komai kankantarsa balle babba, sai ya lissafe shi. Ay zabataha wa hafizaha, sai an zana shi an rubuta shi, sannan kuma sai an haddace shi. Mala'iku ne sun rubuta shi, sannan kuma sun haddace shi. Inda za ka yi musu ranar kiyama, su za su faɗi tsayar da kai. Sannan ga kuma littafi an bijiro da shi, sannan inda ka aikata abin tsaye shi ma ya shaida, hannayenka su shaida, ido ya yi, gaɓai. Ya jama'a, mu kalli tashin kiyama, ba mu gana wasa ba ce. Akwai tashin hankali, akwai tashin hankali gurin ranar tashin kiyama. Kuma yanzu ne za mu yi makan mu gata, mu tsaya mu yi aiki, aikin da zai fishe mu. Duk abin da zai sa mu ga wannan littafi mu ce wayyo wayyo, wallahi yanzu ya kamata mu zauna mu gyara shi, mu ji tsoron Allah. Wannan magana da ake, Allah ne ke faɗa mana ita, ba zance na ba ne ‘yan uwa. Za su ce wa wajadu ma amilu hadira, za su sami abin da suka aikata shi, wato ainihin yana nan intact, shine hadir, komai gashi nan, ba wani abu da zai ɓuya a ce kaza. Yau yadda ake aiki a komai da record da ainihin documenting ɗin abu da aka yi, a zuwa neme shi a rasa. Ina bayanan suke a kwamfuta, a ce ai ta yi corrupt ko ta lalace, wai ta virus ya shiga. Yake na ana so a ƙi ba da bayani yadda yake kenan ko a kwamfuta.
Da lokacin fayil ya je a samu ofis ɗin wuta, fayil ɗin ya cinye, a ce ai an yi gobara. To duka wannan abin da mala'ika ya rubuta za ka ƙone shi. Allah ya sani, mala'ikunsa, ƙasarsa ta sani ko ina. Wato ya kamata mu riƙa hararo yadda tashin ƙiyama take kullum a rayuwarmu. Shi yasa wata yar Allah ke cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdarra wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Shine za su ga abin da suka aikata gashi nan, kuma ba su son ganin sai sun gani. Shine Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdarra. Kowace rai za ta ga abin da ta aikata gashi nan muhdarran, an halarto da shi komai. Littattafan aikin bawa yana gani a gabansa, kuma zai ma kanshi hisabi da kanshi. Wa ma amilat min su'in, da abin da rai ta na mummuna shi ma za ka gan shi. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mummunan ta ce ina ma tsakaninta da shi akwai wani nisa mai yawa, ba ta ma kusa da aikin balle a ce nata ne. Wannan ɗabi'a ɗan adam ne ko a nan duniya ko kaga ɗan adam duk alheri da kyau yana so, amma abu mara kyau sai kaga baya ƙaunar shi, ko da ko na kusa da shi yake. To wannan na ranar kiyama ya fi haɗari, kuma can fa ba magana an riga an je ‘yan uwa, ba magana za a dawo. Shi yasa ranar kiyama rana ce ta tashin hankali. Kuma a ranar wani hadisi na Anas annabi ke cewa li kulli ghadirin liwa yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Ranar kiyama kowane mayaudari yana da tuta da za a kafa mai, za a san shi da ita. Tuta ce an kafe ta ga ta nan, ta mecece? Ta mayaudari. Allah ka tsare mu da yaudara. Eh, ina ga sauran ayoyin har an nuna lokaci, na ɗauka za mu ɗan karatu zai ɗan tura ko? To, can ƙarshe wala yazlimu rabbuka ahadan shine ƙarshen ayoyin ko? Wala yazlimu rabbuka ahadan. Ibn Kasir nan ma ya kawo mana bayani na Ubangiji subhanahu wataala. Yake cewa fa yahkumu baina ibadihi fi a'malihim jami'a. Allah zai hukunci ga bayansa na ayyukansu gaba ɗaya. Wala yazlimu ahadan min khalqihi bal ya'fu wa yasfahu wa yaghfiru wa yarham. Allah maɗaukaki ba zai zalunci kowa ba. Duk abin da ka ji amma bayi na sun yi laifi ba daidai ba na azaba, to sun cancanci wannan azaba ne. Dan Allah ba zai zalunci kowa ba. Shi Allah ma abin da ke tattare da shi shine afuwa da kau da kai da gafara da jin kai. Ba dan rahama Allah ba, ai ya kuke tsammani da an share mu ma? Rahama Allah ce muke ƙarƙashinta. Mai laifi Allah ya kau da kai ya yafe, shi kenan abin ya wuce. A sake mai laifi wani a tuba, wani ma haka nan Allah dai ya haƙura ya yafe. Wannan abin da Allah ke kenan. Da a ce duk laifi ake kama mu da shi, ina za mu kai labari? Shi yasa yana yin azaba ma wanda ya so don ya nuna ƙudurarsa da hikimarsa da adalcinsa, ba wai don a zalunce shi ba. Shi yasa za a cika wuta da kafirai da masu saƙo, amma sai a tseratar da masu saƙo wata rana, a fitar da su daga wutan nan, sannan kuma sai a sa su cikin aljanna, su kuma kafirai su dawwama ciki har dindindin. Duk wannan ba zalunci ba ne na Ubangiji, kowane ya yi shi ne bisa adalcinsa, bisa daidai da hukuncinsa. Wa huwa al-hakimu allazi la yajuru wala yazlimu, shine mai hukuncin da baya zalunci, bai ma san shi ba. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifuha. In mutum yake kyakkyawa ma ainihin ka masa yake. Duk hasana ɗaya za a ce maka tana da me? Ashara amsaliha. Duk hasana ba za a baka ladan hasana ɗaya ba, sai dai an ninka ta ta zama ashara amsaliha, har kuma a kai ta wajen 700 gwargwadon niyyarka, gwargwadon ikhlasinka. Kaga wannan ana nuna maka adalci na Ubangiji. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah maɗaukaki zai zo mu bayansa da lada mai girma daga duk abin da suka aikata. Eh, daga gare shi suke ba da lada mai girma, ita ce aljanna. Allah ka sa mu dace. Wata da Allah cewa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah, za mu aje ma'auni ko ma'aunai na adalci ranar kiyama. Wala nuzlamu nafsun shay'a, Ba za mu zalunci rai da komai ba. Duk abin da kaga ta yi an mata, to wannan sakamakonta ne. Wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha. Daidai da ƙwayar komayya ko ƙwayar bumburwa ko ƙwaya ce mafi ƙanƙanta, ita ce habbatu khardalin. To daidai da ita wannan wani ya zo ya yi na aikin alheri, za a zo mai da kayan shi. In ma na tsiyaye, za a ba shi kayan shi. Wakafa bina hasibi, mun isa mu zama mu ne masu hisabi. Ba nan ba ne duniya, ‘yan uwa, za a bincike, za a yi hisabi. Kaji an ce magana shiru shekara da shekaru an mamanta da ita. Eh, an kama shi an waye shiru, ya aka yi abin? Allah ya ce wakafa bina hasibin, mun isa ya zama mu ne za mu yi hisabi da kanmu. Tashi kiyama, ‘yan uwa, rana ce ba ta wasa ba. Rana ce da annabi ya ce wannan ranar mutane za a zo da su ghurlan, ko kowa da loɓarsa, sannan kuma hufatan, babu takalma a ƙafansu, sannan uratan, tsirara, kowa tsirara zai zo, ba tufafi jikin shi, ba galoɓa, ba kaciya. Shine Aisha take ce manzo ya Rasulullah, yanzu maza da mata duk za a haɗu, yaya kuma kallon juna? Ce ya Aisha, ai al'amarin ya wuce dai da kike tsammani, wai wani zai ɗaga ido ma ya kalli wani, wannan namiji ne mace ce gaban shi zai kalla. Tashin hankalin da ake ciki ya wuce wannan. Saboda haka tashin kiyama, ‘yan uwa, ba magana ce ƙarama ba. Saboda haka mu yi ta kanmu, ‘yan uwa, mu tsaya mu nemi aljanna, mu tsaya mu nemi wato kyautata alaƙarmu da mahalicci, alaƙarmu da manzo, kyautata alaƙa tsakaninmu, daina taɓa haƙƙin juna. Da wannan ne za mu samu mu kuɓuta, kuma shi ne za mu samu mu tsira. Shi ya sa a wancan hadisin na ainihin wani hadisi na ƙarshe, ina ga lokacin ai zai shiga ko? Yawa, hadisi ne, wannan hadisi ne shi kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin shi wanda ya ruwa ya ce samituhu min rasulillah, na ji shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam fil wato a cikinsa fil qisasi, wajen qisasi ne ke cewa fa khashitu an tamuta aw amuta qabla an asma'ahu. Ko Jabir ne a Abdullah ya kama hanya ya tafi har Sham, ya hau abin hawansa tafiyar wata guda kenan, saboda ya jiyo hadisi ɗaya tak. Kai yanzu ka zo a karanta aya ɗaya da kai ta tafsiri gani kake tayi kaɗan, so kake a karanta aya 50, 30, aya ɗaya, hadisi ɗaya tafi daga Madina zuwa Sham. Ya je ya ce tsoro nake, na ji an ce kai ka san hadisin, kar ka mutu ko ne in mutu ban ji shi gaba daga bakinka. Wani hadisi ne? Shine gashi nan ya ce aiko ka ji yadda yake hadisin ko? Wato hadisin shine annabi ke cewa yuhsharullahu azza wa jalla nas yawmal qiyama, Allah gobe kiyama zai tashi mutane, aw qala al ibad, ko zai tashi bayi, quratan ghurlan buhman, zai tashe su tsirara da loɓarsu, ba komai a jikinsu, ba komai kuma na dukiya tare da su. Qultu, sai ne ce wama buhman? Qala laysa ma'ahum shay, babu wani komai tare da su, tsura su kuwa yake single. Yace summa yunadihim bi sautin yasma'uhu man, wato man ba'uda kama yasma'uhu min man qaruba. Yace wannan ranar kiyama da mutane kowa zai zo shi kadai, zai kaudalo ba da waye. A wannan lokacin mai shela mai kira zai kira, kuma in mai zai daga sauti duk kowa nan da na kusa da nesa sai ya ji sautin. Na kusa kamar na yanzu kaga na kusa suna jin sautin nan ko, amma na nesa suna ji, na Tarauni, na Daurawa, na ina cikin Kundila. To ranar tashin kiyama in aka yi mai shela shela da na nesa da na kusa kowa sai ya ji. A ranar ya ce na nesa na kusa duk zai ce anal malik ko ana dayyanu la yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nara wa lahu inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta aqussahu min. Haka Allah in ya sa mai shelan ya shela, sai Allah ya magana ya ce ni ne mamallakin kowa da kowa, ni ne mai mulki a yau, Sannan ni ne kuma mai ba da sakamako, dayyan kenan. Ni ne mai ba da sakamako, ba wani ranar da zai zo ya ce shi ne. To me wani ke da shi a ranar? Allah zai makan shi wannan kirarin ya ce bai kamace ni ba in bar wani ɗan wuta ya je ya shiga wuta, akwai wani haƙƙinsa a wurin ɗan aljanna ba a yi ƙisasi aka ba shi ba. Hakanan bai kamace ni ba in bar wani ɗan aljanna ya je ya shiga aljanna, akwai wani haƙƙinsa a wurin ɗan wuta ya je ya shiga wuta ba a karɓa masa haƙƙinsa ba. Kuna ganewa? Daidai da mari, ai an san mari da ake saƙa, masu saƙar hannu. Ya ce daidai da wannan ne na wani ne azzalimi da zai tafi wuta na haƙƙin ɗan aljanna a bari ya tafi ba a hisabi ba, ko kuma shi ɗan aljannan da haƙƙin wancan sai an gama komai an yi hisabi, wai dan a nuna maka Allah shi walaysa ko wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah ba zai zalunci kowa ba. Eh, ba wannan ba ƴan uwa, hatta kai dabba mara ƙaho, dabba akuya ko rago ko tunkiya ko saniya mara ƙaho, mai ƙahon nan ta tunkuye ta, ita ba ta da ƙahon ramawa haka, ko kuma da dungulmin, sai an masa hisabi. Dabbobi sai an masa hisabi. To ina ga mutane masu hankali? To me ne ya kawo yau cin dukiyar mutane da ɓarna? Cin dukiyar gwamnati, wawura da babakere, me za ka yi da ita? Mutum ya tara dukiya himili, ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin 'ya'yan shi, ta fi diya ta tarawa. Yanzu ƙasar nan ta muka duba, an hana ta sakat, an hana yadda za mu ji daɗi. Wuta wannan ta gagara gata, ina kuɗin da ake samu, wuta ta gagara. Yanzu ga Nijar nan za su yi wutar su su huta. Kuma muna nan Najeriya malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka wani ka kwana ba wuta da za ka yi caji, ba wuta da za ka sa data kai bincike, ba ruwa da za ka sa ka samu. Duk a unguwa ruwan ma wahala yake saboda wuta bata kwana ba. Me wannan kuke jin adalci ne? Adalci ya kawo waɗannan abubuwan zalunci, zalunci. Allah ya ce ba zai bari ba wani ya shiga wuta da haƙƙin ɗan aljanna, ɗan aljanna ya shiga aljanna da haƙƙin ɗan wuta, sai an gama. Ku duba hisabi, sai an yi komai, sannan a je a hau kan siraɗi a tsallake. In ma an tsallake siraɗin, a sake tsarewa, a sake wani ɗan ƙaramin hisabi ma 'yan aljanna. Yadda kowa zai shiga zuciyar shi fa yau. Amma mu yanzu zalunci ya zama kamar abin sha'awa, abin yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda nuna lokaci sai mu tsaya nan. Abin da karanta daidai, Allah mana tare a ladan. Allah ka ba mu ladan abin da ke karantawa. Allah ka tsare mu da zalunci. Allah ka ba mu ikon tanadin wannan rana ta kiyama, ka sa mu ga da kyau a wannan rana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.